Jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya yi bayanin yadda ganawarsa ta kasance da Bola Ahmed Tinubu a Aso Rock, Abuja. Ya ba da labarin duk wata ganawa da suka yi da Bola Ahmed Tinubu a Aso Rock ɗin. Bayanai sun bayyana ƙarara. Ku biyo mu don jin abin da Kwankwason ya ce. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya faɗi abin da ya faru da kuma irin tattaunawar da suka yi da Bola Ahmed Tinubu a Aso Rock. Tsohon gwamnan na Kano ya zargi magajinsa da tattara kadarorin al'umma ya saida wa iyalinsa. Kwankwaso ya wanke gwamnatin NNPP ne bayan da Abdullahi Umar Ganduje ya yi ƙorafi a gurin shugaban ƙasa kan Abba Yusuf, wato Abba Gida Gida, sabon gwamnan jihar Kano. Kwankwaso ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi mamaki matuƙa da ya ji abin da ya faru a gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Jaridar The Cable ta ce Kwankwaso ya shaida cewa ya yi wa shugaban ƙasa bayanin irin yadda gwamnatin Ganduje ta rinƙa tafka ɓarna. Hakan na zuwa ne bayan tsohon gwamnan Kano ya kai ƙarar gwamnatin NNPP gurin shugaban ƙasan kan rusau ɗin da Abba Kabir Yusuf yake yi a cikin jihar Kano. A dalilin haka ne shugaban ƙasar ya zauna da kowane ɓangare. Da yake bayani bayan ganawar da aka yi da shi a Aso Rock, Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce shugaban ƙasar ya yi mamaki matuƙa da jin irin ta'asar da aka tafka a jihar Kano. Kwankwaso ya ƙara da cewa shugaban ƙasa ya yi mamaki. Ba za ka yi mamaki mutum ya sai da jami'a ba? Ba za ka yi mamaki mutum ya sai da jami'a ɗaya tilo ba? Mutane wanda suka san Daula tana ɗaya daga cikin manyan gine-gine a ƙasar nan a lokacin Audu Baƙo. Ya zo ya sai da gurin, ya kori yaran da malaman. Shin ba za ku yi mamaki ba? Shugaban ƙasa ya yi mamaki don bai sani ba. Kamar yadda tsohon gwamnan na Kano ya faɗa, Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin zai gyara ɓarnar filayen da aka yi in ya ci gwamnati. Rabi'u Kwankwaso ya zargi tsohon gwamnan na Kano da sai da filayen gwamnati da gine-gine ga 'ya'yansa. Ya ce hakan bai dace ba kuma ya kamata a yi gyara. A hirarsa, Kwankwaso ya yarda a rushe duk wata badala da ake zargin ya yi. Ya ce ko da wata gwamnati ta yi ba daidai ba, hakan ba zai ba gwamnatin Ganduje lasisin yin abin da take so ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.